Da zaɓa musu wani suna ka sa musu ba da kanka. Allah ya tsare. Abu na huɗu, ko mu ce ginshiki na huɗu ko shishike na huɗu daga cikin shika-shikan imani guda shidda, shine imani da manzannin Allah mai girma da buwaya. Abinda ake nufi da manzo shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa ya aiko zuwa ga halittun shi da littafi da kuma shari'a don ya kira su zuwa ga abin da ke cikin littafi. Wannan shine manzo. Shi ko annabi wanda ba a yi mai wannan ba, kamar da malamai suka ƙari juna su sani, malamai sun yi saɓani. To shi annabi, me ake nufi da annabi? Wasu suka ce ma'anar annabi shine wanda aka aiko da wata shari'a ko an ka saukar ma wani abu, amma ba umarce shi ya faɗa ma kowa ba. Iyaka shi ya yi aiki da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi sako ya yi aiki zuwa gare shi. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da annabi kam wanda an aiko shi zuwa ga mutane, illa ba a bashi sabon littafi ba, a bashi sabuwar shari'a. Littafi da shari'an manzon nan da ya wuce, to shi za a sa in ya zo ya jaddada mutane, ya sabunta ma mutane shi. An manta, an garwaya, an canza, ai menene, to sai a sake aiko shi, amma littafin shi zai jaddada. Wasu malamai sun ce to wannan shine annabi. Mun gane abin ko? Shi kan manzo ana bashi littafi sabo da shari'a sabuwa, kira mutane zuwa gare su. To wannan kenan. To sai mutum ya yarda, ya tabbatar kuma ya yarda da annabawa da manzannin Allah Maɗaukakin sarki. A wa'annan manzanni na Allah Maɗaukakin sarki, annabawa da manzanni, Allah ɗaya ya san iya yawansu. Dukkanin abin da ake faɗa na cewa yawan annabawa da manzanni dubu kaza na da ɗari kaza da goma sha kaza, hadisan ba su inganta ba, hadisai ne masu rauni. Allah Maɗaukakin sarki bai faɗa a Ƙur'ani cewa ga yawan manzannin shi ba da annabawa, manzon shi ma bai faɗa ba a magana ingantatta. Illa ma abin da muka sani a Ƙur'ani, Allah ya gaya muna, ya gaya manzon shi, shine ya gaya mai cewa ya bashi labarin wasu manzanni ko, sannan ya ce kuma akwai manzannin da suka kuma lam naqsushum ilaik, ko baka labarin su bayan annabawa da manzannin da kuma baka labarin su. Kaga ko manzon Allah ba duka annabawa da manzanni ya sani. Balle wani malami ya tashi ce ba wai annabawa da manzanni wai dubu kaza ne ɗari kaza da goma sha kaza. Ina malam, Qur'ani maganar da kake yi akwai akasin ta Qur'ani to. Allah madaukakin sarki ya dace da. To amma Qur'ani ya ba mu labarin annabawa da manzanni guda 25. Ya gaya mana suna sun suka zo cikin Qur'ani. Annabawa 25 tun daga kan Adam har ya zuwa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka haɗa su duka Qur'ani da sunna ingantatta, zaka ga guda 25 zaka fita da su. A waɗanda an manya-manya jagorori cikin waɗannan 25 su ne ulul azmi min ar-rusul: Muhammad, Ibrahim, Musa, Isa da kuma Nuhu alaihi salatu ko kuma alaihi wassalam. Waɗannan su ne jagorori mafifita wanda Allah ya fifita akan sauran annabawa da manzanni, su biyar. Cikinsu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine na ɗaya, shine na kan takarda. Ibrahim alaihi salatu wassalam shine na biyu. To ka yadda da wannan. Bayan shi ka yadda da su annabawan nan da manzanni su adillai ne, kuma masu gaskiya ne, masu amana ne, suna da kaifin basira, ba balidai ba ne, ba takwalai ba ne, suna da kaifin basira.
Sannan kuma duk abin da Allah ya aiko su da shi na ida mahalittun shi sun ida, ba wanda ya koyi wani abin da aka aiko shi da shi, babu. Mun gane abin sosai. Allah madaukin sarki ya samu dace. To sai abu na biyar kenan ko, daga cikin rukunan imani guda.